To, da wani ke magana?
To, sunana Sabo Tanimo. Ni likita ne a nan wanda ya kware abin da ake ce gastroenterology da endoscopic oncology. Manufa, likitan da ke dealing da irin abun damuwa na ciki, na hanji, na koda. Kuma bayan haka ne associate professor ne a UW Madison, University of Wisconsin, Madison.
Wisconsin. Ta nan jihar kenan.
Yau, a nan jihar. Kuma ni director ne na GI na wannan Marshfield Clinic, wanda yana dealing da kamar asibiti guda biyar haka na gefen da nake. To, amma dai daga fari zan ce ni na taso daga North Bank, Makurdi, Benue State. A can aka haife ni.
Najeriya kenan.
Najeriya kenan. To, daga can na fara makaranta, na yi St. Mary's Primary School, daga nan na koma secondary school a Tiligyado. To, amma na gama dai a Maiduguri, wanda ake kiran wajen Yarwa Government Secondary School. So bayan haka na samu na je ABU Zaria, a can na yi medical school na.
Nan kai ku fara likitanci?
Yawa, na fara likitanci na haka. Allah ya taimaka na gama 1995. Sai daga nan sai na je Maiduguri na yi housemanship. So bayan haka sai na zo na je NYSC a Kaduna.
Bautar ƙasa.
Ya, bautar ƙasa. So da na gama wannan shine sai Allah ya taimaka dai na samu na zo nan 1998.
Karatu ka zo ko aiki?
To, karatu na zo yi. To, so da na zo yin karatu, so Allah ya taimaka sai na fara na shiga internal medicine.
Menene?
Internal medicine? Wato internal medicine, a ce likitan da ke duba kamar lafiyar mutum ga baki da irin na su hawan jini, na su diabetes, na ciwon kamar mai su cholesterol, irin wani abubuwa. So bayan da na gama shi a 2001 a nan kenan. To, saboda ni na so tun daman kware sosai. To, so da na zo na gama wannan sai na shiga gastroenterology. To, ita kuma Na hanjin kenan, na hanjin kenan.
Shi wannan na hanjin.
So bayan na gama wannan gastroenterology a 2006, na je na aiki na shekara ɗaya, amma na ga bata yi ba, dole in sake kwarewa.
To fa.
Shine sai na koma Tampa, Florida. Akwai wata waje da ake mata Moffitt Cancer Center.
A jihar Florida.
Eh, jihar Florida. To, a can na je na kware na endoscopic oncology ɗin, wato ainihin ƙwarewa a irin gefen koda da kuma pancreas. To, a wajen na koya. So da na gama shi bayan shekara ɗaya, so 2008 sai na shigo nan gari Wausau, Wisconsin. To, tun zuwa na nan daga 2008 har zuwa nan shekara Yawwa, shekara 11 kenan.
Tun 2008. 11.
Asibitin nan wajen kama a ce asibiti kamar guda biyar haka. To, ni ne kadai dai wanda ya kware a wannan. So duk marasa lafiya za a kawo su wajen da nake, sai in dinga taimaka, ina taimaka ina musu wannan aiki. So abin da nake kenan.
Ina ji kamar da kai magana a kan wannan lokacin, akwai wani tsari da fito na wani mashin ne ko menene yadda zai gano cututtuka da ke wani ultrasound wane ne. An ce yadda muka samu labari kana cikin wanda suka yaya cewa ya kamata a dinga amfani da wannan. Menene shi wannan?
Namu ultrasound din wanda muke yi ainihi wannan ya wuce na first level ɗin, saboda shi wannan za ka ɗauka kaman a ce tube ne haka, sai ka sa ma mutum a baki.
Ɗan bututu haka, eh.
Eh, haka. Sai ka sa ma mutum a baki, ka kai shi cikin ciki. In ka kai cikin ciki shikenan, sai ka sa na'urar ya fara aiki. To, yana cikin ciki yana aiki, zai nuna maka duk abubuwan da ke Eh, ba cikin ba ma, wanda yake surrounding, yake surrounding, eh, gefen Ciki.
cikin Ya zagaye.
Ya zagaye. To, daga nan sai za ka iya ɗaukan ƙaramin kamar allura ne, sai ka je ka taɓo ko ka ɗan ɗibo naman wani ciwo. To kaga sai ka iya nuna me ke faruwa a lokacin.
Zahiri.
Zahiri. So wannan yana taimaka ma mutane masu kansa sosai. Saboda tun zuwa na nan fa asibitin mu nan yanzu, kansa da muke samowa na pancreas, saboda zuwa na nan ya sa cewa nan ya zama wani center da ana kawo mutane da yawa su zo a duba su saboda wani.
Yawanci kamar yadda muka ce, manufar wannan shiri shine yaya za mu yi mu zaƙulo ire-iren mutane irin kuɗin Najeriya ƙwararru, musamman abin da ya shafi likitanci. Ko a Najeriya mutum ya ƙware a likita wani abu ne, bari a ƙasashen Turawa. Ba kai tunanin misali bari ka yi a gida ba ko nan? Yaya ya aka yi har kai tunanin cewa bari in zauna in yi a nan?
Kamar dai lokacin da nake tasowa, so mun san cewa abin likitanci Kwarewan shi sosai an fi samu a garin Turai.
Ƙwarewa.
So da Allah ya taimaka da na samu na shigo, to kaga da na zo na kware dai akan wannan yanzu, tunda ba wani abu da ya rage haka. To kaga ni, to idea nawa shine Mu ɗauka wannan knowledge kuma mu je mu taimaka ilimin, mu je mu taimaka ma mutane a
Shi Shi sa muka nemo ka. Yaya za a taimaki mutane a gida?
Wannan zan ce thank you for dai wannan question sosai. Wannan abu ne wanda ke zuciya na sosai. Kasan aka ce in kana da abin da kana da passion a ciki, wanda za a yi sha'awa, wanda kana yi ba wai don Ba wai don kuɗi ba, ba wai don wani ya ce maka ko kayi abu mai kyau ba, kai dai kana yi, wato shi yana ƙara maka kuzari.
Da Da ƙaunarsa.
In kaga cewa kana wannan abu, kai yana ƙara maka kuzari da ƙara maka jin daɗi, ba wai don kowa ba. To kaga duk mutumin da ya samu irin wannan, in kana irin wannan abu, sai kaga kana nasarar shi sosai. To, so wannan abu shi ya kiro da muka abun da ake ce Tanimu Foundation. To da muka yi abin Tanimu Foundation, ita dai akilla muna abu guda shida. Na fari shine wannan ilimi da na koya nan, sai na ce to ya kamata mu je Najeriya mu dinga dan koya musu. To sai da na fara, kowane shekara in na je hutu, sai in je ko National Hospital Abuja Yawwa, ko kuma in je Benue State University Teaching Hospital, sai in dinga koya musu da ɗan yan na'urar da suke da shi dai.
Na ƙasa. Asibitin koyarwa ɗin nan.
Yawwa, eh, sai in je in koya musu, likitocin da suke koya, sai in koya musu da ake wannan abu. So duk lokacin da zan zo, za su samu mutane, sai mu ce a tara su, sai yanzu ina koya ma likitocin, su ma suna ganin da ake. To na fari kenan. To bayan wannan, na biyu, sai muka shigo da abin scholarship. To wannan yana zuciya na ne, scholarship, mu samu yara da za mu taimaka musu su ma su dan Yawwa, abin magana ilimi.
A ba su tallafin karatu.
To na uku kuma sai na zo ne wani abu da ake ce Tanimu Foundation Vocational Center. To na huɗu
Oh, vocational center kamar na koyon sana'o'i?
Eh, ya koyon sana'o'i. So a cikin wannan vocational center din muna abu guda uku. So na ɗaya, kaga akwai yaranmu a can wanda ko iyaye ba ƙarfin taimaka musu su yi makaranta, wanda kuma ko kuma ba su da kwazon yin makaranta.
Makaranta.
To ba ma so a bar su a baya, especially ma mata.
Allah sarki.
To sai muka zo muka ce to bari mu koya musu abin ɗinki. To sai muka sa wajen ɗinki a wajen, sai yara za su koya na shekara ɗaya. Bayan sun koya na shekara ɗaya, mu daga foundation ɗin sai mu ba su sababbin kekuna in suka gama, sai su je Kekunan ɗinki, sai su je su taimaka ma kansu.
Kekunan ɗinki. Sun samu na sana'a.
To wannan a vocational center. Na biyu kuma sai muka yi computer center a wajen. Kai ma ka shina yanzu a duniya in baka san kan computer ba, Da wuya za ka yi wani abu.
Akwai matsala.
To yaran mu ba ma so a bar su a gefe, sai muka sa za su zo kowane wata 6, sai su zo sai a koya musu basic computer skills dai.
Ainihin dan amfani da ita dai matakin farko.
Eh, na tabbatar ko dai su koya su iya at least dai irin su basic typing duka, su yi irin su Word application, su Excel, duk basic a koya musu. In suka gama bayan wata 6, sai mu ba su certificate. Wayansu suna iya zuwa ma su je su samu aiki, wayansu kuma ya taimaka musu in sun je university ma. Ka gani, in ka iya computer zaka iya ci gaba da Yawwa.
Ko project ɗinka za ka yi.
To na uku a cikin wannan vocational center, sai muka gani cewa yaranmu da yawa sai su je wani wajaje da ake kiranta Miracle Center. Yaro bare karatu ba.
Jarrabawan nan da zaka biya kawai.
Eh, Jaraba, yawwa. Sai su je kawai ko a rubuta musu, a yi satocin ansa, amma ba su san komai ba. In ka buga kwakwalwansu ba komai a ciki.
Ba komai a ciki.
Yawwa.
Kwalin ne kawai.
Yawwa. So saboda a kiyaye wannan, sai muka ce to abin da za yi, bari mu samo yaran da suna SS2.
Aji biyar.
Biyar kenan, kafin su je aji shida, mu zo mu sa su na shekara ɗaya a dinga koya musu abin science. Kaga in suka je aji shidan nan, sun riga sun koyi, sun karantu.
Su physics, biology,
Za su yawa physics, chemistry, biology, da math. So kaga in suka je wajen Yawa, in suka je aji shida, kaga za su iya jaraba ba sai an yi wani sata ba.
Dama suke ba yaran mu wuya.
To abin da vocational center take kenan.
Na ji wurin abu huɗu yanzu kenan. Akwai kamar wani ɗan wurin abin da kuka yi da ya shafi likitanci?
Eh, to akwai wannan. To amma kafin ma mu je wannan, akwai kuma wani waje da muka buɗe na ruwa. To a wajen da na taso, saboda mun san cewa samun ruwa yana wahala.
Ruwan sha.
Ruwan sha ma kaɗan yana wahala, saboda kasancewa cututtuka ma da ake samu ta wajen ruwa da yawa.
Da yawa.
So sai muka gani cewa ya kamata mu yi musu borehole.
A nan Makurdi?
A Makurdi. So da muka yi borehole, sai muka sa shi wanda solar ne zai dinga bashi Energy din.
Wutar.
To haka muka fara ta dai. To shikenan, sai muka yi community din, sai muka ba su, muka ce to ku dinga samun ruwa, kuna samun ruwa, suna iba kamar dai a ce so uku ko so huɗu a sati, duk ya taimaka musu. To bayan wannan sai muka je library Tanimu Foundation Ultra Modern Public Library.
Ɗakin karatu kenan.
Ɗakin karatu.
Na ɗalibai.
Na ɗalibai. To sai muka gina wannan. So da muka gina ta, so wannan mun yi ta ne saboda kasan akwai abin da aka ce in kamar yanzu kana tasowa, sai ka ga cewa ga wajen da ake buga ƙwallo, sai yana nan kusa da gidanka, sai kuma a ce akwai wani waje da nisa, wajen kuma ana buga tennis ne. To in ka taso, wanne za ka fi koyo? Na ƙwallo da ke kusa da gidanka. Yawwa, to shine sai muka sa musu library a cikin anguwansu.
Sai su ta
Kaga kullum su ta shiga, suna ta yi ganin karatu.
Tun ba ra'ayin har ya
Yawwa, har zai shiga ciki. To ka gane kenan. To da muka yi library nan, to Allah da daidai zai taimaka. To nan inda nake, asibitin nake nan, sai suka ba mu ma takardun likitoci da yawa. Haka na kwashe su, na kwashe su, na kwashe, sai na kai wajen.
Na karance-karance.
To da muka kai wajen, ban bari a haka ba ma. To asibitin da suke wannan garin da suke koyan likitanci, sai muka iba kamar wanda akwai guda biyu ko uku a ciki, su ma sai mu ba su, su kuma sai su dinga zuwa suna karatu.
Yi.
Kaga yaran mu za su gani cewa a'a, ga wayansu suna zuwa suna amfani da nan, bari mu ma mai ƙoƙarin shi. Bayan library din shine sai muka yi yanzu Tanimu Foundation Diagnostic Center.
Yawa, ya ma ce to ina likitanci?
Yawwa, to ita ne, to likitanci ke to wannan. So ka san to ainihin tunanin da muka yi wannan, ka san abin likitanci tuna ba gini ne kadai ba, wanda suke managing wajen, likitocin da suke wanda suka kware wajen shine abu mai kyau. To da yawa mutane anguwa sun sha damuwa, don Allah taimaka mana mana. Nace to kaga wannan abin da ba ni zan iya zama a wajen ba ne.
Allah sarki.
To abin da dai zan iya taimakawa shine kamar mu sa wajen da irin da za ku iya zuwa a je a duba ku, irin test test da ya kamata a yi a gano abubuwa.
Damun wani.
Yawa, to shine muka yi wannan. To wannan diagnostic center ɗin nan, na ɗaya mun yi shi saboda a samu abin ultrasound, kamar irin ina mata masu ciki ko kuma wani ciwon ciki daban, duk za ku iya zuwa, akwai babban likita a wajen, zai zo ya muku ultrasound ya duba kamar masu ciki.
gano. Shine na gaggani a hotunan nan?
Yawwa, shine ka gani a hotunan, yawwa. To a ce kamar yanzu akwai mace mai ciki, za ki zo wajen a duba ki. To mu namun da muka yi, a ce yanzu a waje za a karɓi ko 2,000 gwadi, mu za mu yanke shi ya zama rabi.
Dama zan ce akwai tsada.
Eh, za mu yanke shi ya zama rabi.
Kamar 1,000.
Yawa, 1,000, saboda mutanen da suke anguwa kowa ya samu, anguwa gari dai su samu wajen yi.
Sai
To na ultrasound din kenan. A ɗaya gefen ta kuma sai akwai na lab, irin kamar a ce gwadin jini, gwadin fitsari, gwadin bayan, duk irin wannan Gwaje-gwajen nan.
Yan gwaje-gwajen nan.
To ita yanzu mun gama ta, in Allah ya dai muna gani kafin wannan watan Oktoba ya kare za mu samu a buɗe ta, so a yi commissioning.
Akwai abin da Bahaushe yake cewa kar a zama inuwar giginya. To dakta, ban ji ka taɓo ba maganar iyali fa da dangi, saboda na ga bishiyar a cikin gidanka, kana ba wa gidan inuwa ko sai waje?
To kai dai, so ni tun daman tun da na taso, a zuciyana na so tun daman in taimaka ma mutanen waje tukuna.
Me yasa?
To saboda na gida an shayi da su, an shayi da su.
Sun amfana.
Ba ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, mun shayi da su, an sha taimakawa. Bayan wannan ma dai haka, a yanzu kama a ce yan uwana, zuri'a da dangi duka, abin da zan ce an yi su ma a gefen irin abin scholarship nan. To sai na tuna na ce to ai ya kamata in yi abu guda biyu. Na ɗaya, sai Allah ya taimaka sai na yi wani littafi kamar duk history na family din tukuna, sai na ɗauko na rubuta ta a cikin takarda.
Oh, to shine wancan da nake ajiye.
To shine Bari shi kenan. Shine wannan
Na ga wani katon littafi.
To shine littafin kenan, sai na rubuta ta.
Gashi nan, Jarmai Family Tree. Scholarship scheme.
Scholarship, yawa. To
Na ba da tallafi.
Eh, na ba da, yawa. To takardar dai amfaninta kamar ya haɗo mutane, kowa ya san ga tushen da ka fito duka, kowa daga layi, kowa haka na haɗa.
Eh, gashi nan naga da hotuna da komai a ciki.
da hoton mutane da yawa dai, duk zuri'a. Na yi ƙoƙari da na samu hotunan, aka haɗa aka yi wannan littafi.
To, na maganan taimako yan uwa.
Ma nuna mutane shi a shafi shafi.
Yawa, shafi shafi shikenan. So na maganan taimakon yan uwa kuma, sai na ce to su ma bari a nemo musu wani dan scholarship. To shine aka samu dan scholarship aka hada a ciki. To duk yan uwa din kenan, za a nemo yaran da suke kaman aji shida, SS3 kenan ko, da yan 100 level. Duk wanda muka ga sun yi ƙoƙari sun kai wannan lokaci, za mu dan ɗauka a cikin scholarship da muka sa, sai mu ba su 500,000 ne a shekara, sai a raba ma yaran da suke wannan two category din, SS3 ko 100 level, sai a raba musu. Shikenan, sai a dinga ba su. To inda muka yi kenan a taimaki na 'yan gida.
To likita, yawanci za ka ga cewa wai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Wannan harka ta masu kallon mu za su yarda da ni cewa wannan harka ta foundation ne, a taimakawa mutanen gida ne, taimakawa na waje ne, da duk wani abu da mutum yake so ya yi, dole makasudinsa kuɗi ne. Ina kake samun kuɗin da kake yin wannan abubuwa? Tara su kai haka tari tari, ko yaya, koko yaya, koko ƙarfin hali ne? Ka san kowa da yadda yake al'amuransa.
Ka ce ƙarfin hali ne, ce ƙarfin. So kai dai za a ce an gode Allah ko?
Alhamdulillah.
Saboda ina aiki a nan as likita, Allah ya dan taimaka. To da ya taimaka, ni inda na yi tunani na ce to kaga wannan abu ba wai a ce kawai ka yi shi lokacin da kake nan ba. Kaga mutuwa na nan yana iya zuwa kowane lokaci.
Ba lalle ba ne zai gama mutum gama koma gida.
Yawwa, so abin da na yi na gefen foundation, sai na sayi gida guda biyu, sai aka ba da shi haya. To in aka suka kawo kuɗin haya a ƙarshen shekara, ana samun wajen miliyan 1 da ko 500 haka. To wannan kuɗin shine sai a ɗauka a ta amfani da abubuwan da ake na foundation. So tun da muka fara, gidaje biyun nan da na sa su su suke haifar da kuɗin da ake duk abubuwa.
suke haifar da kuɗin da
So ba wani tambaya, na an riga an gama. To kuma mun aje, yawa, mun aje, kowa ya shina, yan uwa da duka iyalai duk sun shina. Na ce wannan gidaje na riga na bar shi na wannan Ko ina nan ko ba na nan, Na riga an gama ta.
Na wannan wurin. Ko bana nan nasu. To zan ɗan yi ƙarin bayani anan. Mai kallon mu da sauraron mu, a malamai za a ji suna cewa akwai sadakatul jariya. To wannan shine gidan sun zama wa'annan su ne sadakatul jariya. Ka san ana maganin cewa za a iya gina rijiya, za a iya gina famfo, za a iya, to wannan shi zai haifar da abin da za a taimaki yara a wannan foundation din. Da fatan waɗanda suke kallon mu masu tunanin su irin wannan, in mutum yana tunanin ta ina kuɗi za su fito, to ya ji a bakin Dr. Sabo Tanimu. To daga nan magana kuma jurewa da maganan tafiyar da wuri.
Kamar a foundation din akwai dan management team wanda na daɗe da su, mun saba da su. Kowane shekara na je muna tare da su, suna ga daidai nake son abubuwa.
Ya Kake, Suke taya ka tafiyarwa.
Yawwa. So akwai yawa su suke taimakawa. So ka gani akwai mutane a can ce kamar guda ko huɗu haka wanda dai muna nan tare da su, kullum muke abubuwa tare. So kaga akwai Bala Tanimu, akwai Yusuf Khalid Omeje, akwai Dahiru Muhammad. Yawa, so ka gani akwai kuma wata Rosemary. So dukkan muna haɗa kai tare, muna haɗa kai duk abubuwan da ke ciki, ko a ce ba su ji daga bakina ba, sun gane abin da ke ciki, suke haɗawa su yi shi.
za su yi abin da ya Kai musulmi ne, yawanci mutane su tunanin to kila ko musulmai yan uwansu yawa, ya abin yake?
To ni tun tashi na, kuma duk masu aiki a wajena sun shina abu ɗaya, tun da muka fara maganar scholarship ma tukuna, da muke ba yara scholarship har zuwa yanzu, ba ma nuna bambancin addini, bambancin yare, ko daga ina ka zo.
al'ada.
Duk wanda ya zo wajen sun san cewa in da muka fara scholarship, za mu ba yara kamar Krista guda biyar, mu ba musulmai biyar. In muka zo wajen 'yan teloli, za mu ɗauki 'yan Krista guda uku, mu ɗauka Muslim guda uku. In muka zo wajen 'yan kwamfuta, yara shida ne tuna mu, wannan uku, wannan uku, haka muke yi.
Raba daidai.
Na science, wannan uku, wannan uku. Har wajen 'yan masu ɗaukan aiki, ɗaukan aikin library, muna rabawa mu san cewa Ga Musulmai, ga Krista, kowa a samu a zauna lafiya.
ga Mora.
Namu damuwan kenan, a zauna lafiya. Amma akwai abu daidai da muke dan nuna dan bambanci kankani.
Kamar me?
To, bambanci muna nunawa, mun fi ba kamar yaran matanmu.
Me yasa?
Eh, to ka gani.
Maimakon maza kun fi ba yara mata?
Eh, to bari in gaya ma. Ka gani, kamar a can Najeriya, abu ɗaya da na gani, especially ma a ce north sosai.
Arewa.
Eh, arewa. Irin ba a ɗaukan makarantar mace Da mahimmanci.
da mahimmanci. Gaskiya.
To kaga kuma in ka gyara mace ta yi makaranta, amfaninta ya fi ma na namiji. Bari in gaya ma, a gidan da ta yi auren, Allah ya taimake ta, yaran da za su taso a wajen, saboda ta san amfanin makarantar nan, ba za ta yi wasa da shi ko ɗaya ba.
Babu.
Amma in ba ta yi makaranta ba, kaga miji shi yana nan, yana nan yana neman kuɗi, yana aikin shi.
Ba ruwan.
To haka za a zauna, sai ka gani yara ba su samu wannan kuzarin da ake so ba. To kaga mace kuma suna da ilimi sosai, amma ba a tapping wannan da kyau.
Ba fito da shi.
To ka gani, shine muka gani duk abubuwan da muke ji, muna so mu dan taimaka ma yaran mu 'yan mata su ma su samu su yi kuzari. To ka kamar yanzu wajen aikinmu na diagnostic center ya mun daɗi. In fact, kana magana yau nan, yau nan aka gama interview. To dukkan su mata ne.
Alhamdulillah.
Dukkan su mata ne suka zo. To kaga ya mun daɗi wanda sun yi karatun su.
Sun zo suna neman aiki.
Suna neman aiki da kyau. Kuma wayansu gashi suna da aure, suna da auren su, suna da yara ma, amma sun zo suna so.
Kila har da
Ka gani, ci gaba ne.
Haka ne.
To mu abin da ke mana daɗi kenan.
Kar a manta dai muna tattaunawa ne da Dr. Sabo Tanimu, wani kwararren likita da ke nan jihar Wisconsin a nan ƙasar Amurka, wanda kuma mun ji abubuwa da yawa daga bakinsa na yadda yake tuna gida, duk da yake cewa yana zaune a nan bai shanta ya manta da gida din ba. To za mu ci gaba da tattaunawa da shi kamar yadda muka faro ta tun farko. Shin me yake kara maka kwarin gwiwa da wannan abun? Ka san wani lokaci in kana abu zaka ga ko kamfani ne kake, ba ma wai foundation na taimako ba, sai ka ji wani lokaci wani kamar in bai, wani lokaci kuma to me yake kara maka?
A duniya dai, kamar da na faɗa ɗazu, duk abin da kake da passion a jiki, Wato kana da irin wannan shauƙi, so kaga kana yi ba wai duk mutane su ce maka sun gode ba, ko wani ya dinga tafa maka, ko dun kana yi saboda wani ya gani ya dinga ce, "A wannan Yana kyauta.
Shauki. Ya kyauta."
In dai kai kana yi ne saboda zuciyanka, kuma wannan abun shi yake ƙara maka kamar fuel na jikinka.
Wato kamar ruwan jiki.
Eh, ruwan jiki, ya ƙara maka ƙarfin yi. Wato kamar dai a ce Allah ya ɗora maka a jikinka kai ga abin da kake so. To in kana da irin wannan a zuciya, kuma Allah ya sa dai akan abin mutane ne, to kaga wannan ko me ke faruwa zaka ga kana so kana yi.
To kai hakan ka taso?
Eh, to shine. To anyway, ban san dai na gaya ma wannan. So kamar mamana, ina gani ko a shekara ɗaya kenan fa ina gani, sai ta kira tana ce, "To Sabo, zan ɗora ma wani suna. Bayan Sabo ta nemo zan ce sunan ka Sabo Ikon Allah."
Allah sarki. To alhamdulillah, to kaga ya bi ka shi sa ake son ayi dakta. Kaga zaka ga ka faɗa kamar wasa. Abinda ake so kenan, iyaye su ba ma yaran su ƙwarin gwiwa. Ma'ana kila ta lura cewa kai ka taimaki wannan, kayi wannan, kayi wannan, ce to ka zama ikon Allah. So wannan din sai ka ga bakin ta mai kyau ne na uwa ne akan da shi ne, kila sai bi ka kai wannan. To alhamdulillah. To akwai ƙalubale a komai. Mun ji yanzu wannan duk abin da ka faɗa nasarori sun fito a ciki. Menene ƙalubale, babban ƙalubale, challenge ɗin da damuwar da take cikin?
A duniya dai ba abin da ya fi ranka.
Ranka shine farko.
Shine ya fi, da ranka da na iyalinka. Komin son ka da kake ma garinka, in ka ga abin da zai iya ja maka damuwa, dole za ka so ka kiyaye.
abu Za ka watsar.
Za ka yawa, dole za ka so ka kiyaye. To kaga muna da abokanai da yawa nan da suna so su taimaka ma Najeriya, amma wannan taimako, kaga kana so ka je waje ka gama abin da za ka yi ka dawo lafiya.
Maganan tsaro.
Yawwa, so kaga ya manufa cewa gwamnati tana da aikin da Yawwa, shine gwamnati tana da aikin da ta yi.
Yawa, dama zan ce akwai shawara.
Kaga muna so mu gani cewa tsaro, za ka iya zuwa gida lami lafiyanka, ka je ka yi duk abin da za ka yi, ka dawo lafiya. Zuwa na August Nigeria, 8, ya wuce.
Watan Agusta can da ya wuce, watan 8.
Da muka je Wannan diagnostic center namu na an gama komai, niyya na in je a buɗe wannan waje, in ga abu ya fara tafiya daidai kafin in zo. Amma kwanaki kamar 2 da zuwa Makurdi wajen da abin ke, sai in ji an kama wannan kaza, an kashe wannan kaza. To kaga ina zan tura ma
Ba daɗi. Hankali ba natsuwa. Hankali ba zai kwanta ba.
Ba kwanci hankali. To amma bayan haka ma dai, ko taurin rai ne ko ma menene dai, haka muka samo mutanen civil defense, muka same su, haka muka shiga moto muka je dai, na je din.
Hakan.
Amma dai in je in shishire abubuwa, saboda abin da ina na ɗaukar shekara wajen ɗaya ina tunanin shi. To amma na samu Allah ya taimako, na je na yi, amma da kuzari da kuzari, wajen kwana 2 kawai na samu na gudu na bar gari.
Ka dawo. Eh, to ba kwanciyar hankali, ba haka ake so ba.
Kaga ba haka muke so. Haka Dole kamar mutanenmu na gida, dole a canja culture din kamar tarbiyyan, cewa ko me na samu sai dai in ma kaina ko in ma 'ya'yana ko matana ko 'yan uwa.
Ɗabi'u kenan. Kaina ko 'ya'yana.
Ba haka yake duniya ba. Duk wajen da matsayin da Allah ya baka ka samu ka zauna wajen, ka gyara, saboda ba sai naka kaɗai ba, wa'yansu da duk wanda dai ko ya yi karatu ko ya yi wani aiki dai da ya kamata ya shiga wajen, ka gyara mishi waje. In waje ya kyau, dukkan mu za mu ji daɗi.
Shikenan. Kowa ya amfana.
Dukkan mu za mu ji daɗi.
Haka. To da kai magana iyali da ba mutum ya tunanin daga shi sai 'ya'yansa ba.
Kila masu kallon mu da sauraron mu, musamman 'yan mata da zawara, wannan likitan akwai iyali? Saboda magana
An riga an tsufa, an tsufa.
Kasa kawo maka hari.
A'a.
Eh, iyali fa.
An riga an tsufa, ai Malam Usman. To ina da mata na, sunanta Fatima. Yanzu mun yi aure wajen shekara 10 kenan, kuma muna da yara guda uku.
Alhamdulillah.
Na fara sunanta Aisha, na biyun Mira, and then na ƙarshen namiji, sunan shi Ahmed.
Eh, na magansa.
Yawwa, to haka yake haka.
To na gode sosai, kuma na gode ƙwarai. Zan yi amfani da wannan dama da ni da waɗanda suke subscribe Madubin Kabara da waɗanda za su kalli wannan shiri a Najeriya ko ma ta ina suka kalla, ina son mu yi amfani da wannan dama wurin gode maka da ka bamu lokaci, duk da yake kana da ayyuka sosai, amma ka yarda cewa mu zo mu zauna a weekend mu tattauna gari ya gari, tun daga Virginia har zuwa Wisconsin.
Wallahi haka.
So na gode sosai.
Ni ma na gode maka Amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya taimaka. Masha
Amin.